Wani inda ake yabo da jinjina, in ka kalli shugaban karamar kuma ka san ya cika gwarzo, jarumi ne shi. Ai ni na sha faɗa cewa ai rashin irinsa a jam'iyya bala'i ne, rashin irinsa a siyasance, a gwamnati bala'i ne, domin shi ne wanda yake zuwa ya rungumi al'umma a jikinsa, ya yi ɗauki sa a matsayin ɗaya, ba bambanci a ciki. Wannan mu abin alfaharinmu ne ai. A madadin shugaban karamar hukumar Rimin Gado, yana taya ilahirin al'ummar karamar hukumar Rimin Gado shigowar sabuwar shekara, sannan kuma yana musu fatan alkhairi akan dukkanin abubuwan da suka shafi al'ummar karamar hukumar Rimin Gado. Babu shakka muna jin daɗi kasancewar Muhammad Sani Salisu Jili a matsayin ciyaman ɗin karamar hukumar Rimin Gado, wanda yake ƙoƙari ya ga ya kawo al'ummar karamar hukumar Rimin Gado ci gaba domin bunƙasa harkar matasa da mata. Babu shakka wannan abin alfaharinmu ne. Sannan ina miƙa saƙon godiya ta ga jinjina ga Muhammad Bello Butu-Butu, ɗan majalisar mu na jiha, wanda yake ta ƙoƙarin ya ga ya kawo al'ummar karamar hukumar Gado Tofa ci gaba. Babu shakka ina gode masa ƙwarai da gaske shi ma.
To amma a wannan gaba wasu ba za su iya cewa ku kaɗai kuke maganar yabo a kansa ba, al'ummar yankin suna kokawa na rashin ganin ayyukan raya ƙasa a ƙasa daga shi wakilin naku na shugaban ƙaramar hukuma.
To ai kowa ya ga abin rawar da ake taka a karamar hukumar Rimin Gado, kuma kowa ya ga irin ƙoƙarin da shi shugaban karamar hukuma yake akan abubuwan da suka shafi al'umma. Ai abubuwan da suka shafi al'umma a karamar hukumar, za ka ga zuwan sa ai ya canza. Rimin Gadon ta haske, Rimin ta da duk abubuwan da za su jibanci al'umma domin a kawo ci gaba a karamar hukumar Rimin Gado. Muhammad Sani Salisu Jili shi yake ƙoƙari ya ga ya shiga ciki domin ya ga an inganta talakawa. Ai mu babu shakka ba mu taɓa samun ciyaman ɗin da yake ƙaunar 'yan jam'iyya, yake ƙaunar kowa da kowa a matsayin mutane kamar irin Muhammad Sani, saboda shi kaɗai ne wanda zaka ji 'yan jam'iyya ma, waɗanda ba ma jam'iyya ba, 'yan jam'iyya hamayya suna yabansa akan abubuwa da yake yi wanda suka shafi al'umma, ba batun siyasa a ciki.
Kama kar a ce ku kaɗai kuke kiɗan kuke rawar ku, ganin cewa ba a jiyo amansu ba, kullum ku kuke fitowa kuke ba masa.
To ai wannan magana ce ta masu iya magana ai. Kowa kuma zai iya faɗa lokacin bakinsa, ai ba laifin sun faɗa ai. Ai mu mun san cewa yana ƙoƙari, kuma duniya tana kallon abin da kake, duk abin da kake na alkhairi da duniya tana kallo. Mu kuma alhakin muna matsayin mu na yan media, mu da muke kishin karamar hukumar Rimin Gado, muke kallon sa a matsayin wanda yake ƙoƙari ya ga ya kawo al'umma karamar hukumar ci gaba. Ya zama dole ne mu mu zage dantse mu zo mu ga wa duniya cewa irin ƙoƙarin da shi shugaban karamar hukuma yake akan abin da suka faru al'ummar Rimin Gado.
Wai mecece matsalar al'ummar karamar hukumar Rimin Gado, kuma zuwan sa me ya fara magancewa al'ummar karamar hukumar
To ai abubuwa ne ga sanan barkace da yawa, lokaci ba zai bani dama har na ebo su na rinka jero maka su ba. Amma idan ka duba musamman harkar ɓangaren aikin idan da aka yi, kaga shugaban karamar hukuma ai ya jagoranci abin ai. Sannan kuma duk wasu abubuwa, kudurori wanda za su kawo ci gaba a karamar hukumar Rimin Gado, za ga Muhammad Sani Salisu Jili da kafarsa yake ɗauka yake zuwa domin ganin abin da ya dace, domin ya gani da idan su cewa wannan ya kamata a shiga ciki domin ganin cewa an inganta lafiyar al'umma.
Ya zamantakewar ku take da 'yan hamayya ne wai na sauran jam'iyyu, zuwan su shugabancin karamar hukuma a daidai wannan lokaci?
To sai su awa suke suna santi kuma suna zumuɗin kasancewar Muhammad Sani a matsayin shugaban karamar hukuma, saboda dama ina jin shauran maganganu daga bakin yan hamayya suna yaba Muhammad Sani cewa a matsayin wanda yake ciyaman ne ba shi da girman kai, kuma ya rungumi kowa a matsayin 'ya'ya, ya yarda cewa tafiya zai yi kuma shugabanci zai na al'umma, ya yarda cewa za a iba al'umma domin a yi musu aiki abin da ya dace. Shi abin da ya kashi kenan ai.
To amma ku menene babban fatan ku a shugabancinsa kafin ya sauka akan abubuwan da yake damun al'ummar karamar hukumar Rimin Gado domin ya magance su?
To alhamdulillah dai, ai shi shugaban karamar hukuma ya kawo ƙudurori da dama wanda sun jibanta al'umma, kuma al'umma suna son cewa Muhammad Sani Salisu zai dubi wannan matsalar. Kamar ka ɗauko ɓangaren asibiti, ai kaga a ciki yake ƙoƙari yake ga ya kawo ƙarshen matsalar. In ka ɗauko batun ruwan sha, shi ma wannan matsala ce wacce take damun al'umma karamar hukumar Gado, wanda ya rantse kuma cewa insha Allah ta'ala a ran da aka rantsar da shi cewa yayi ƙoƙarin cewa zai ga ya kawo ƙarshen wannan matsalar take damun al'umma karamar hukumar Rimin Gado.
To kana baro, wai daga lokacin da ya fara shugabancin wannan karamar hukuma ta Rimin Gado zuwa wannan lokaci, a cikin 100 aka ce ka bashi maki, maki nawa za ka bashi?
Ai 100% zan bashi, domin ya cancanta. Duk wani inda ake yabo da jinjina, in ka kalli shugaban karamar hukuma ka san ya cika gwarzo, jarumi ne shi. Ai ni na sha faɗa cewa ai rashin irinsa a jam'iyya bala'i ne, rashin irinsa a siyasance, a gwamnati bala'i ne, domin shi ne wanda yake zuwa ya rungumi al'umma a jikinsa, ya yi ɗauki sa a matsayin ɗaya, ba bambanci a ciki. Wannan mu abin alfaharinmu ne ai.